Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, ina gaida dukkan ku da ke sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah. Gabanin mu ci gaba, website mu shine qiblafm.com. Wannan wani magana ne kaɗan game da wani tambayan da wani ɗanwa ya yi muna. Ɗanwa farko da ya yi sako to Qibla FM, sai na ignore, domin na ga kamar bi da ba wani muhimmanci cikin saƙon. Me ya ce? In ji dan wan ya ce wai wani rana na yakan tashi wa shi confuse, bi ma'ana shi ya rasa abin da yake ciki. Kawai shi sai yana neman wato a ba shi shawara. Gaskiya shi na find shi kaman aba dan wa, ai wannan ba sako ba ne. Amma shi ya ci gaba yana aikawa, ya ce yana bibiyan shirye-shirye mon Qibla FM, yana neman shawara. Gaskiya na confuse me zan gaya mishi, domin ban san too much about him ba. Sako dai kawai yayi. To shi na decide bari in mishi response domin kari mu rena shi. Wani na nan kana gan kamar yana tambayar irin wanga abin da kake gan shi ba komai ba ne, amma in ka response zai amfanar da mutane kuma da dama. Na tambaye shi, danwa, me kake cikin yanzu nan? Shi ce gaskiya yana da sana'an da yake yi, amma aikin ya bata kusan shekara 2 ba abin da yake yi. Na ce shekara 2 kenan kana zaune babu abin da kake yi? Sai ya ce mini ba zama yake yi ba, yana kai takardunan neman aiki wurare daban-daban, amma yana jira. To first response da na bashi, na ce to wannan dole ne ka confuse, domin wani yakan tashi wa one day, wani rana shi rasa abin da yake ciki. Yana ce wannan ya ba da 'yan sanda wurin nan, domin duk mutum da ka tashi tun safiya sai baka da agenda, dole ka confuse, ba shakka wannan, domin ka tashi da safi baka da agenda, baka da wani aikin da za ka tafi ka je ka yi, baka da wani abin da zai occupy maka time, to definitely za ka confuse. To she ce wai ba aiki, ya zai yi kenan? A dole shi ya haƙuri. Na ce a'a, ba aiki. In ji dan wai ya kare kuma makaranta, ya je university, yana da takarda. Sai na ce mishi, danwa, in ba aiki she ka gina aikinka. Sai ya ce ai shi ne ya yin nan abin ya fail nan. Sai sa bi ma'ana ya doke wannan abin kamar shi bai yi kenan, ya give up. Yanzu yana jiran government ya ba shi aiki ko wani abu da wani ya doke shi aiki. Shi sa shekaru 2 yana zaune yana jira, ya give up kenan. Ce mishi no, wannan approach, shekaru 2 da kake zaune da baka sana'an ga, ya kake ci kake sha? Shaidan wan ya ce mini eh, gaskiya akwai wasu mutanen da yake zuwa wurin shi da suke tanyan shi, suke ba shi kuɗi da sauransu da yake ci da shi, yake sha da shi. Sai na ce shekaru 2 mutum da ya ce a ba mutum ɗaya ba ne, suna da yawa. Sai na ce mishi to danwa, shekaru 2 da wuce na ka zama mai maula kenan, kana yawon maula. Sai ce ba haka ba ne. Sai na ce a'a, yanzu ya za ka kira wannan lifestyle nan? She gashi she rasa. Na ce yawon maula kenan, shekaru 2 baka da sana'an da kake zuwa ka yi, ka yi zufa da wani dignity, ka kawo halalinka da kai kai zufa, ka zo ka ciyar da iyali, ka duba su, baka da shi. To na farko ka ce mutanen da suke baka taimakon suna da yawa. Sai na ce to wannan ya nuna kaman inda kaman kana son ka kiyaye mutuncinka, da ɗaya biyu da suka help ka nan wurin ya ishe ka, ka doki wannan abin nan ka juya kai wani abu da shi, ka bar bin sauran nan, domin shi zai bari ka zama mai yawon maulan nan, shi kuma zai bari ka yi sakaci, kana zaune kana jira wai government zai baka aiki, kana jira. Don wasu sun je makaranta, an koyar da su kaman da ka kare makarantan university nan shikenan kai ba irinka, za ka zama attajiri ne mai kuɗi. Ya san me shi ya je yana so ya zama a mu doke shi Wani doctor yana gan kamar ran da ya kare makaranta aka bashi takardan, ya kamata yana wani hospital yana aiki. Ko yana gan kamar abin da ya je ya karanta daga makarantar shi ya kamata ya yi aiki da shi. Ba haka nan ba ne. Shi na ba shi example, na ce cikin ƙasar mu America za ka ga wani na nan ya je ya yi wani babban course ne daga jami'a, amma in ya kare ba fieldin da za shi kai sai ya samu aiki kenan ba. Ka ga me shi ya soma wani aiki ma wani restaurant inda ake dafe-dafe, yana serve mutane abinci da lemu suna ci suna sha. Wannan lokacin nan ya sassa takardunan neman aiki a kan fieldin nan da ya je karanta nan ya sassa, amma until ya samu wannan hanyar nan, ga sana'an shi shine zai zama yana serve mutane abinci da drinks. Domin kar ya tashi everyday ya confuse, kar ya tashi kowane rana yana down. To yanzu za ka ga wani na cikin America ya samu degree kaza, amma ga sana'an da yake yi wannan momentin nan bai samu fieldin da yake so ba, amma aikin da yake yin kadan kadan ga zai ba shi dama yana save kuɗi, yana save kuɗi ta gefe, yana tarawa kaɗan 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 gefe. Akwai wani lokacin da in dai wancan ya jinkiri ba kira shi ba, she shi yana da wannan qualification nan, to kuɗin da ya yi wannan aikin serve abincin da shi zai je buɗe makanshi company ko aiki, ya yi amfani da wannan digirin da ya je karbo nan, shi wannan lokaci ma ya doki ayan mutane ma aiki, ya riƙe su aiki. Amma in ka duba daga Africa, Nigeria, Ghana, shi ga mai shin shi wa fieldin nan da ya je karanta wurin ya zai aiki, kuma gwamnati zai ba shi, shi sauran shekaru da shekaru yana ta sufa, ya je doko ayan mutane kuma zuwa aje su zaman aure, bai ciyar da su yadda ya kamata don bai sana'a. Wani ma lokacin nan da yake ce yana da wannan problem, lokacin nan ne zai zuba maka yara uku huɗu, bai da idea, shi da kanshi bai da wani source da zai samu, amma gashi ya zo zuba yaran nan, ya ba abin ya zama problem. Yasa shi wannan dan wannan na ba shi wannan idea, na ce mishi kamar no, kar ya tashi ya ce ya confuse, yana nan kawai wai wasu ke helping shi, suke ba shi kuɗi. Wannan lokaci akwai mutane mu suna da wani problem. In wani na ba shi help, taimako every now and then, yana karɓa abinci yake ci da shi, nama abinci. Instead mai shi ya organize, ya compile kuɗin nan, ya yi nauyi establish kan shi nan, shi ga mai shi ya yi sakaci, ya yi rely kan wannan taimakon nan. Amma wanda ke baka taimakon nan, in ya farfado ya gan kama abin da kake yi kenan, ya gaji, ya bar baka. Ka gani, shi ya kamata ka realize kaman ya kamata ka use wannan opportunity nan ka mai da shi wani abin da yake da zai sustaining ka da kuma zaman ka. Shi yasa dan wannan mun kai lokacin da na ce mishi kaman in ka tashi ma at the end of the day, ko da kana wani abu ne kaɗan kaɗan, amma shi ka confuse yau momentin ga shi ka confuse, baka san abin da za ka yi yau ba, ko baka san direction da za ka take yau ba. To ya kamata ka yi tunanin jiya, jiyan nan ya ka spend day nan, ka yi tunanin jiyan nan, domin ka samo abin da ka yi jiya ya baka direction da abin da ya kamata ka yi yau, da abin da ya kamata kar ka bata lokacin ka yi yau, ya baka wannan direction nan. In jiya ka yi wani abu da yake na hagu-hagu ne, bai benefitin ka ba, yau ya kamata ka avoid wannan hanyar na shi ka bi wani beneficial wato route da zai baka wani amfani. Domin jiya dai ka san jiyan ya wuce, amma kana tunawa da yadda ka spending shi nan jiya. Wani na nan kuma jiyan na yayi wani abu ya samu riban abin positive. To yau ashe kana da direction, ka san kamar wannan abin nan ko da yau ka yi ya ka maka riba, shi ka riƙa wannan abin nan. In ka kaya man shi ka double shi, in ka yi shi 2 hours jiya shi ka samu riba, to yau shi ka yi shi 5 hours ko 6, domin ya kara maka more riba. Ya so abin nan da ka bata lokaci kai jiya na yawo kan Facebook da social media, cin mutuncin mutane, wato yi ma mutane kage, shari da kasafin, shi bai kawo maka kowane riba ba. Shi sa yau ma in kai tunanin jiya na, ka san kamar kai ka bata shekaru, ka bata wato lokaci mai yawa, kai ka sani. Don abin ya maka amfani yau ka gani. Wani na nan kan wayan shi ma, in ya buɗe wayan shi yana jin sautin da yake yi cikin WhatsApp groups daban-daban daban-daban. In zai yi ma kanshi adalci, ya san kamar lalle ya shirme. Don daga cin mutunci she fadan banza da kage da sharri. Ya san ya shirme, ya sa bata lokaci. Wani kuma na nan yana wani wuri cikin wani group ne, ya san kaman gaskiya abin da yake wurin nan a hauka ne. Domin zai duba ka yi hauka, sha ce maka masha Allah, sha maka tabi. Shi ka zo kana, domin wasu na nan wannan abin yanda yake tempting su ne. In bai shi ya yi shirme, in aka mishi tabe ko aka ce mishi masha Allah, wurin shi nan kamar yayi babban aiki ne, shi kayan kamar shi ya zo yana ƙoƙari ma ya yi domin ta jin abin nan more and more and more and more and more. Wasu kuma kana sa su dariya suna zaune gefe. Amma wannan abin duka da end of the day me benefitin ka? Ba wani amfani. Sai da lokaci ya kai ka kashe waya ka aje, washe gari ka tashi, sai ka yi the same thing, ka koma kana wannan abin. Ka kagan ka saura ba kenan. Ka tashi wani rana ka confuse, ba ka san abin da kake ciki. Shi yasa ka gane direction da za ka take, don wannan na ce mishi ji wannan magana kuma da kyau on Qibla FM. Ka gane direction da za ka take yau wanda zai maka amfani, ya kamata ka koma jiya, ya ka spend jiyan nan. Ya kamata. Kuma jiya kuma yana da ma'ana guda biyu fa. Yana da ma'ana guda biyu. Akwai jiya wanda ke da ma'ana na calendar day, kamar bi ma'ana yanda Bature ya shirya shi jiya. Akwai wannan, ko mu ce yanda ilimin rubutu, na rubutu ya shirya shi jiya. Sha ce maka wato awa 24. Sha ce maka jiya wanda ya wuce na jiyan nan, datin jiya between wannan period na shine jiyan nan. Ko kuwa ce maka kaman shekaran jiya. Amma in ya zo wurin magana, jiya yakan nuna wato abin da ya wuce jiya. Shi yasa minti ɗayan da ya wuce nan ya shiga cikin jiya na rayuwanka kenan, kai individually. 1 hour da ya wuce ya shiga cikin jiya cikin rayuwanka personally. Wata ɗayan da ya wuce nan ya shiga cikin jiya na rayuwanka, baka samun shi kuma ya wuce kenan. Haka kuma shekaran da ya wuce ya shiga cikin jiya cikin rayuwanka. An muka ce kuma yau, yau kuma shi kuma yana da irin wannan ma'ana. Akwai yau da kake fadiwa na rubutu, yanda aka shirya ko na in ya zo abin da yake za a rubuta. Ba definition sha ce yau shine wato 24 a wannan 24 hours nan. Sha ce na yau kenan wanda ya kama tun sha wato 2 na safiya, 12 na safiya zuwa 12 na wato midnight, the same time kenan. 12, 12 to 12, shi zai baka wannan. Shi zai baka wannan abin nan. Zai rotate, in other words, in ya rotate, ya zo kuma back to wannan, shi zai baka wato 12 to 12, shi baka wannan na yau kenan. Shi sa yau bai karewa shi an kai wannan awon nan kuma shi cross into another day. Wannan na rubutu kenan. Amma na rayuwanka, yau nan yana cikin moment nan da kake tunani na that very moment na yau nan kenan. That very moment da kake zaune, da ka confuse, ka rasa abin da yake kake ciki, ka rasa wani direction kake taking na. Wannan lokacin da kake tunani da kai yana cikin yau nan. Amma wannan lokacin guda gunan kuma yau da kake tunani kuma da kake zaune na kuma yana zama maka jiya, domin baka move. Amma kana move wa duka yau da kake magana yau na, kana achieve goals, kana build something, kana shirya kanka wani abu da yake meaningful for yourself cikin yau na. Domin this very moment ga Da muke magana, muna magana abin da ya fito bakina yau, da na ce yau ga na fada yau shi na shuru. To da na shurun nan, abin da na fada ya wuce kafin shurun ga ba shi cikin yau nan, kuma ya shiga cikin jiya. Na fadi wani kuma sabo kenan, action da zan yi bayan abin da na yi nan ya shiga cikin jiyan nan kenan. Amma muna maganan yau, amma abin ya wuce, domin jiyan nan, yesterday na, kamar da na yi bayani nan, yana cikin abin da ya wuce ya shiga baya. Yasa the moment wani event ko wani lokaci ya wuce, to ya shiga bayan ka kenan. Yasa akwai need da ya kamata mutum ka yi amfani da yau nan. Kari yau kan nan every day ya ta koma maka jiya, kana batun, kana zama yau, kana maganan yau, kana tunanin yau, amma duka kuma ya wuce zama jiya, ba ka yi komi ba. Kana dai yawo dai kan social media, kana bata lokaci. Wani lokacin ma wasu su yi maka alkhairi su baka kuɗi, abincin kirki baka ci da shi. Matanka na gida da 'ya'yanka, baka zuwa ma ka sai musu wani kilishi mai daɗi, wani abinci mai daɗi su ci, sai ka sa dera ciki kana zuba sharri da kage. Yawan ka na abin da kake spend da shi kenan. Shi sa a dan wannan ya kawo tambaya mai kyau, kuma briefly kuma mun taba kan maganan nan. Muna fata Ubangiji ya ba mu iko mu ci gaba muna amfani da yau, kuma mu tuna da jiyan nan domin mu samu direction. Kar mutum ka tashi ka confuse kawai. Akwai wani lokacin da yake za ka confuse domin ka options ka na da yawa. Bi ma'ana ba wai ka confuse domin baka san abin da kake son ka yi ba, ka confuse ne domin ga A, B, C, D, options nan suna da yawa. To wannan lokacin nan abin da ya kamata ka yi ne ka duba the best option na shi ka doki. Ba abin da zai maka daɗi ba, abin da zai maka amfani shi ka yi da shi, abin da zai benefitin ka shi ka pursue. Wani lokaci kuma akwai irin wannan confusing state da mutum zai confuse domin options na suna da yawa. Amma cikin wannan options nan, wasu cikin su ka taba amfani da shi jiya bai work ba, maybe ba field ka ba ne, ko maybe ba ka koya ilimin abin ba shi fail. Akwai need mutum ka wato ka je ka duba kan board nan, ka duba da kyau. Wani abu na nan ka fail, ba sana'anka ba ne ko ba field ka ba ne, wannan kana dokan karatu ciki. In dai ya yu ne ka retry again, ya so ka use more disciplined approach, ko a'a ka je ka hada da wanda yake fieldin shi ne. Maybe kai kana da resources nan, me shi na da ilimin na shi, ku put shi together shi ku shiga. Amma mutane mu suna da greedy, wani lokacin nan ba su son partnership. Wani lokacin kuma suna da mindset in an zo cikin partnership su yaudare ka, su mai da kawawa kullum kenan ana hura maka kai, a yi wasa da wato good intentions ka shi kamar su kuma sha biyu backfire kansu, ko sun yaudare ka ma sun karɓi kudinka, in sun buɗe wani sana'a ma bai zuwa ko'ina. Wani na nan problem shi kenan, yana da ilimin abin, ya san abin nan, amma abin nan da ya kafan nan ya yaudare wasu ne, ya karɓi kuɗin su ya zo build da shi. To Ubangiji kuma bai kwana. In dai ka yi wannan ne ka zo ka set up abin nan da shi, to ya yi jarabce ka kuma ka fail, kan kama abin nan bai zuwa ko'ina. Domin bai zufa wasu ne ka zauna wani wuri daga arewa ka yaudare su, ka tattara, kana ga kamar za ka build wani abu comfortable for yourself da family, ku ta ci kuna sha kuna wadata, amma kana yaudaran wani ne ka build irin wannan abin nan, bai zuwa anywhere. Shi sa wani lokacin nan kuma wani shi problem shi duka kenan, abin da zai build duka da yaudara ne. Bi ma'ana zai je yaudari mutane ne, sata kudinsu da karya-karya, ya zo yi wannan abin da shi. Wani shi problems kenan, amma ka gan shi yana da ilimi, ya san abin, ya san fielding, amma ya shiga business shi fail. To iri wannan na jini na nusu. Ba da jimawa mun dawo mu zo mu ci gaba da wannan short discussion right here on Kibla FM. Website mu shine kiblafm.com. Suna na Fuad Umar. Until the next one, ina ce muku assalamu alaikum.